Dole ƙanwar naƙi, a dole ƙanwar naƙi. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a shirye yake ya tattauna da Abdurrahman Tchiani. Daman mu mun daɗe muna faɗa, wallahi mun daɗe muna faɗar cewar Afirka a farka, kuma duk da ake yin juyin mulki a Afirka babu wanda ya tada hankalin duniya kamar juyin mulkin da aka yi a Nijar. Allah ya saka wa Abdurrahman Tchiani da alkhairi. Wallahi Abdurrahman Tchiani ya nuna wa duniya cewar Afirka ta farka, Afirka ta farka. Daman daga Nijar sai Najeriya. Duk ranar da aka yi juyin mulki a Najeriya, wallahi ina mai tabbatar muku cewar Turawa sun daina raina 'yan Afirka. Nijar ta buɗe ƙofa, daman ƙasashen da ake jin tsoro daga su farka shine daga Nijar sai Najeriya. Nijar ta yi juyin mulki, an yi barazana, Amerika ta yi barazana ta yanke tallafi, ta daina taimakawa Nijar. Daga ƙarshe da ta ga za ta tafka mummunar asara, ta dawo ta ci gaba da alaƙarta da Nijar. Sannan shi Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, shi ma a jiya ya yi wani tattaunawa da ya yi, ya kuma ce a shirye yake yana so ya tattauna da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, amma da sharaɗin sai an saki Bazoum Mohammed. So ni dai abin da nake tunani akan wannan maganar tasa ta sai an saki Bazoum Mohammed da kuma maganar tattaunawa, ina yi mata kallon abu guda biyu. Kallo na farko da nake yi, kar dai yaudara ya ƙulla wa Abdurrahman Tchiani. Kun san waɗannan sojojin mayaudara, a waɗannan 'yan siyasan Turawan nan mayaudara ne. Ba a sakin ƙafa da su, ba kuma a yadda da su 100%. Har yanzu dai mun san da cewar ƙungiyar ECOWAS ba ta janye kalamanta na cewar za ta iya kai wa Nijar hari a kowane lokaci ba. Kuma mun san yacce alaƙa take ɗasawa tsakanin Faransa da ƙungiyar ECOWAS. Kar dai yaudarar Abdurrahman Tchiani suke so su yi, da zarar Abdurrahman Tchiani ya yadda za su tattauna da Faransa, ya saki Mohammed Bazoum, to sai kuma a sanar da ECOWAS ta kawo hari cikin fadar shugaban ƙasa. Abin da yake hana su kawo hari fadar shugaban ƙasa shine kar su kawo hari ya ritsa da Mohammed Bazoum. Kuma Abdurrahman Tchiani ya sha alwashin cewar ko ƙuda ne ya kawo hari a fadar shugaban ƙasa, to wallahi sai ya kashe Bazoum Mohammed. Abdurrahman Tchiani ya faɗi wannan kalaman. To na daɗe jiya da daddare da na samu labarin cewar shugaban ƙasar Faransa ya ce a shirye yake da ya tattauna da Tchiani, ina ta wannan nazarin. Kar yaudara yake ƙulla wa Abdurrahman Tchiani, Abdurrahman Tchiani ya yadda da shi ya saki Bazoum Mohammed da sunan za su tattauna, ƙarshe ya janye hannu shi Emmanuel Macron ya kuma umarci sojojin ECOWAS da haɗin bakin na Faransa su kawo wa Nijar hari. Wannan shine abin da nake jin tsoro. Inda ni ne Abdurrahman Tchiani, zan ce za mu tattauna, amma ba zan saki Bazoum Mohammed ba har sai na ga menene ya ture wa buzu naɗi. Mu dai muna godiya, muna jin daɗi da yacce Afirka take farkawa, yacce Afirka take yi wa dimokuraɗiyya bore, domin babu alkhairi a cikin mulkin dimokuraɗiyya. Mulkin dimokuraɗiyya mulkin mallaka ne da sunan 'yanci. Ya kamata 'yan Afirka mu farka. Duk lokacin da muka ji cewan wani shugaba ya yi mana abin da ya dace, to mu goyi bayan shi. Duk lokacin da muka ga wani shugaba ya kifar da dimokuraɗiyya, in dai a cikin manufofinsa akwai alkhairi a ciki, to mu yi haƙuri mu bi shi mu ga wane irin salon mulki ya zo da shi. Abdurrahman Tchiani dai ya zo da salon mulki wanda insha Allahu duk wahalar da ake ciki in an jure nan gaba za a ji daɗi. Domin duk ƙasashen da suke zaluntar Nijar, Abdurrahman Tchiani ya yanke alaƙa da su, kuma ya nuna wa duniya cewar Nijar za ta iya tsayuwa da ƙafarta ba tare da waɗannan Turawan ba. So haka muke ta addu'a mu ma a Najeriya, Allah ya kawo mana lokacin da wannan abu zai faru. Wannan idan ya faru a Najeriya, muna mai tabbatar muku da cewar in Allah ya yarda Afirka za ta sauya, Afirka za ta canza, Afirka za ta zama mai cin gashin kanta. Afirka mun fi waɗannan Turawan arziki na ƙarƙashin ƙasa, shi isa suke zuwa su kwashe arzikinmu da wayau.
Da haɗin bakin wasu gurɓatattun 'yan siyasar mu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu, Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu, Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Amin summa amin. Sunana Abdulhadi daga Najeriya.